لولاهما كان الوجود بأسره موجودا. طه الذي خصصه بمحاسن سلب الكليم بها وهي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
وها أنا أذكر نكتة.
Gani a wannan fasali zan ambaci wata fa'ida babba.
أذيل بها هذا الفصل.
Wanda zan dace wannan fasali magabaci da ita.
وأختم بها هذا القسم.
In cikasa wannan ismi da ita.
وأزيح الإشكال بها فيما تقدم.
In kawar da dukkan wata rikitarwa da ita a cikin abin da ya gabata na fasalin da ya gabata.
عن كل ضعيف الوهم.
Gabaran dukkan mai raunin tunani.
سقيم الفهم.
Mara lafiyar fahimta.
تخلصه من مهاوه التشبيه.
Wacce za ta tsamo shi da kwazazzaban nan na kamanta Allah da bayinsa.
وتزهزه عن شبه التمويه.
Ta nesa tashi ta kau da shi gabaran cakuɗa wannan na cakuɗa Allah da bayinsa.
وهو أن يعتقد أن الله تعالى جل اسمه.
Shi ne ƙudurce cewa Ubangiji tabaraka ta'ala sunansa ya girmama.
في عظمته وكبريائه وملكوته.
A cikin tsabar girman zatinsa da kuma jin girman nasa.
نعم، وحسن أسمائه.
Wa malakutihi, da zunzurutun mulkin nasa da kuma kyawawan sunayensa.
وعلي صفاته.
Da maɗaukakan nan nasfofinsa.
لا يشبه شيئا من مخلوقاته.
Shi Ubangiji tabaraka ta'ala baya kama da komai daga ababen halittarsa.
ولا يشبه به.
Ba kuma a kamanta kowa da Allah. Ba a kamanta Allah da kowa, ba kuma a kamanta kowa da Allah.
نعم.
Bai kama da kowa ba, babu kuma wanda ya kama da shi.
وأن ما جاء مما أطلقه الشرع على الخالق.
Ya san cewa abin da ya zo daga abin da mai shari'a wato Ubangiji ya sake shi a cikin Alkur'ani ko ma'aikin Allah cikin hadisi, aka sake shi akan Allah ko akan ma'aikin Allah.
وعلى المخلوق.
In aka sake shi akan mahalicci ko abin halitta.
نعم.
To sayyidina Rasulullahi shine makhluqun.
To صلى الله عليه وسلم. فلا تشابه بينهما في المعنى الحقيقي.
To babu kamaceceniya tsakaninsu a cikin ma'ana ta haƙiƙa. Ko da an ce Allah sami'u ne, basiru ne, shugaba sallallahu alaihi wasallama Allah ya gaya mana shi ma sami'u ne, basiru ne. Subhanalladhi asri bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir.
نعم.
To kaga a nan Allah ya tabbatar shi sayyidina Rasulullahi huwa sami'ul basir.
صلى الله نعم.
To abin da za mu kwanda sani, sami'u a haƙƙin Allah ma'anarta daban, sami'u a haƙƙin manzon Allah ma'anarta daban.
نعم.
Basiru a haƙƙin Allah ma'anarta daban, basiru kuma a haƙƙin ma'aikin Allah ma'anarta daban.
نعم نعم.
Amin.
فلا تشابه بينهما في المعنى الحقيقي.
Babu kamaceceniya tsakaninsu a cikin ma'ana ta haƙiƙa.
إذ صفات القديم بخلاف صفات المخلوق.
Saboda sifofin wanzajje ko kuma wato mara farko, sifofin marashin farko wanda shine Allah tabaraka ta'ala sun sha bamban da sifofin abin halitta wanda yake fararre.
نعم. فكما أن ذاته تعالى لا تشبه الذوات.
To irin yanda zatin Allah tabaraka ta'ala ba ta yi kama da dukkan zatoti ba.
نعم، كذلك صفاته لا تشبه صفات المخلوقين.
To haka na sifofin Allah tabaraka ta'ala ba ta kama da sifofin ababen halitta.
نعم، إذ صفاتهم لا تنفك عن الأعراض والأغراض.
Saboda sifofin ababen halitta ba ta rabuwa da ɗayan abubuwan nan guda biyu, da aradu da aghradu.
A'radu shine jirkice-jirkice.
Na'am.
Su sifofin fararru, irin yadda suke fararru, to sifofinsu ma fararru ne, kuma a koda yaushe farar da su Allah yake daɗayi. To haka kuma sifofin fararru da ayyukansu da sifofinsu, wato akwai wasu buƙace-buƙace a ƙarƙashinsu.
Na'am.
Wanda shi Allah mawadaci ne, babu wata buƙata, duk abin da Allah zai yi ko ya sifantu da shi, babu buƙatuwa a tare da Allah tabaraka ta'ala. Ubangiji mawadaci ne gabaran kowa, gabaran komai. Yanzu idan za ka ci abinci, saboda me za ka ci? Saboda kar ka ji yunwa. In za ka sha ruwa, saboda me za ka sha? Saboda kar ka yi ƙishirwa. In za ka nemi kuɗi, saboda me za ka nema? Don kar ka yi talauci. Za ka sa tufa, saboda me za ka sa? Saboda kar ka yi tsiraici.
Haka yake.
To duk aikin bawa a ƙarƙashin buƙata yake. Akwai buƙata ƙunsasshiya a cikin ayyukanmu, haka na sifofinmu. To shi ku Allah da sifarsa da aikinsa babu buƙata a ciki. Mawadaci ne gabaran kowa, mawadaci ne gabaran komai.
Na'am.
Kuma babu faruwa a tare da Allah, wala a zatinsa, wala a sifofinsa. Mu kuwa faruwa ita ce babbar shaidarmu.
Wane mutum?
Zatinmu fararre ne, da haka sifofinmu su ma fararru ne. Kuma abin da ba kowa yake sani ba daga cikinmu, wato ita wannan faruwa a duk ƙiftawa ido fa sake faruwar kake.
To fa.
A duk lahaza, mafi ƙanƙantar lahaza ta zamani, wato ta lokaci, farar da kai yake daɗai, farar da kai yake, wato bibiyar farar wacce a jone, a jone, a jone, a jone.
Har ba a shaidawa.
In kana so ka gane wannan haƙiƙar da nake bayani a kanta, to akwai abu na majigi, fim na majigi da suke, wanda idan aka ɗora shi akan na'urar hoto za ka gani tar a haɗe bai guda. Amma idan za ka biyo shi wannan fim ɗin, wato zaren ko hanjin, za ka dinga ganin gutsire, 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 gutsire na hotunan ne, ga su nan gutsire, gutsire, wannan na bin wannan, wannan na bin wannan, wannan na bin wannan. Idan aka sa a jikin na'urar, ita kuma ita ce za ta dunkule su, sai ta tana ɗa, tana taɗewa, tana taɗewa, sai ta baka hoton a haɗe. To haka samuwar mu take. Gwaninta ce ta na gwanaye, ba a shaida sanda yake sabuntawar. Duk sanda ka rufe idonka ka sake buɗe ido, kai akan kanka ka sabuntu. A sanda ka rufe idonka nan ka rumtse idanunka, a sanda ka buɗe idanunka ba haka kake ba a sanda idonka yake a rumtse. In wani ka kalla, ka rumtse idonka ka sake kallonsa, a kallon da ka yi masa na farko da ka sake kallonsa a wata sifar ta daban yake, an sake sauya shi. Wannan tun daga ran da aka haifo ka, ba ma tun daga ran da aka haifo ka ba, tun daga ran da ɗigon maniyin ka ya shiga cikin mahaifa, tun daga sannan cikin tabadduli kake, cikin taɗawuri kake, yana ta sassauya ka, yana ta jijjirkita ka. Shi ne ke faɗa wa qad khalaqakum Atwara.
atwara.
Shi ne atwar ɗin da Allah ke faɗa. To wannan atwarin ai har yanzu suna nan, har yanzu suna nan. Me yasa bayan shekara 3, 5, yanzu in ka ɗauko surarka da aka ɗauke ka shekara 2, idan ka duba fuskarka a madubi yanzu sai ka ga ba haka kake ba?
Ai da gaske.
Bare ka koma hotonka na shekara 10, yanzu in ka ɗauko madubi ka kara a fuskarka, kai ne wancan ɗin, amma da sunan kai ne fa wancan ɗin, amma yanzu ma da sunan kai ne. Amma abin da za ka gani a hotonka na shekara 10, in ka kalli kanka a madubi ba shi za ka gani ba. To gaya min sanda ka sauya.
Subhanallah.
A kowace lahaza sauya kan yake kaɗan, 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 kaɗan. Hikon nan yadda ba ka shaidawa kai akan kanka, bare wani kai shaida. To haka, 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 haka. Ba a iya shaida sauyin sai an ɗau wani zango mai tsayi.
Subhanallah.
Sai a shaida.
Wai.
Amin.
To shi Allah ba haka yake ba. Ubangiji bai taɓa sauyawa ba. Irin yadda yake tun a azal haka yake a yanzu, haka zai tabbata har abadan abada, baya sauyawa, baya jirkita. Shine alhaqqu, ma'anar alhaqqu kenan, tabbataccen sarki wanda baya jirkita, baya sauyawa, baya gushewa, baya zakudawa.
Na'am.
Amin.
Wa huwa ta'ala munazzahun an zalika.
To shi Ubangiji tabaraka ta'ala abin tsarkakewa ne daga wancananka, ko a aradu ko aghradu.
Na'am.
Babu aghradu a tare da Allah kamar da babu a aradu tare da Allah. Shi yasa ba zai ya zama Allah yana da sifa hadisa ba.
Na'am.
Saboda aradi ce, duk sifa hadisa aradi ce, inda kuma duk kaji aradi to ga hadisi take dafuwa. Saboda ka ce yana da sifa hadisa, to ai ya rigaye ta.
Haka fa.
To tun da ya rigaye ta, ashe ba shi da buƙatar ta, ya wadatu gabaranta. To me yasa a da bai buƙaci gare ta ba, dan me daga baya zai buƙaci gare ta?
Babu.
Abin da ya wadatar da shi gabaranta tun a azal, shi zai wadatar da shi gabaranta har abadan abada. Da haka sai ka ji jahilcin masu jahilci kullum in suna jerantuwa wai a sifofin Allah akwai istiwa'i, a sifofin Allah akwai nuzuli. Wannan ba sifofi ba ne, ayyuka ne na Allah.
Na'am, na'am.
Ayyuka ne, abubuwa ne guda uku, ko na ce guda huɗu.
Na'am.
Na farko dai zatin Allah.
Na'am.
Na biyu sufar Allah. Na uku aikin Allah.
Na'am.
Na huɗu kuma sunayen Allah.
Na'am.
To akwai bambanci tsakanin sifar Allah da aikin Allah, wanda a nan da dama ake yin wato kwamɓale,
kwambale, da gaske.
Ake harigido, ake hautsina, ake cakuɗa, sai a hautsina tsakanin sifofi da ayyuka. Sifofin Allah daban, ayyukan Allah daban. Ayyukan Allah hadisai ne, saboda ba a zatinsa suke ba. Ayyukansa yana aukar da su ne ba a zatinsa ba, yana aukar da su ne ga bayinsa. Da haka aikin da Allah zai aukar ga bawansa fararre ne irin yadda bawan yake fararre. To aikin ma da za a farar wa bawan fararre ne. Wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Arziki ba ruwan Allah da arziki, ba a zatin Allah yake ba, ba kansa yake arzutawa ba, bayi yake arzutawa. Da haka arzutawa fararriya ce, saboda waɗanda zai arzuta ɗin fararru ne. Saboda arziki ba sifarsa ba ce, Aikinsa ne wanda yake yi gawa yake yi ga bayansa.
gaskiya ne.
Samarwa ba sifarsa ba ce, aikinsa ne. Suwa yake samarwa? Fararru, bayi. Rasarwa ba sifarsa ba ce, suwa yake rasarwa? Bayi. Da haka da samarwa da rasarwa duk ayyuka ne na Allah kuma fararru ne. Irin yadda waɗanda yake aukar da ayyukan a kansu ya farar da su, ya mayar da su fararru, to kuma duk abin da zai musu shi ma fararre ne. To abin da kuma zai yi bayan shi ake kira aikin Allah. Allah bai taɓa yau kansa aiki ba. Duk aikin Allah yana sauka ne akan bayan Allah, amma ba ruwan Allah da shi, sai dai ya aukar da shi akan bawa, amma baya aiki akan kansa shi Rabbul Izzati tabaraka ta'ala.
Allah.
Saboda ya tsarkaka gabarin faruwa.
Na'am.
Abinda ku duk za a aikata fararre ne, duk aiki fararre ne. To shi kuwa ya nisata, ya tsarkaka, ya ɗaukaka gabaran faruwa. To wannan shine babban bambanci tsakanin sifofin Allah da ayyukan Allah, wanda shekarar ta wuce ma na yi muku
Na'am.
Nukuta, na ba ku nukuta akan wannan matsala.
Na'am.
Na nuna muku irin kwamɓalan da waɗancan bal'amawa suke yi.
Na'am.
Su ɗauko ayyuka su maka su a cikin babin sifofi. A cikin ayyukan ba ma, don a ayyukan ma waɗanda suke zaɓa wato mutashabihan cikin ayyukan.
Wai.
Ai akwai ayyukan Allah ai ba su da adadi.
Wane mutum?
Haka idan za ka ƙidaya ayyukan Allah a jerin sifofin Allah, ai kana da aiki.
Wai.
Ai sai kai mujalladi 1000 ko 100,000.
Wane mutum?
A cikin in dai da ayyukan Allah za su zama sifofin Allah, to a cikin wannan babin sifofin sai ka mujalladi 100,000.
Wane mutum? Subhanallah.
Ciyarwa aikin Allah ne, shi yake ciyar da bayansa. Shayarwa aikin Allah ne, shi yake shayar da su. Motsawa aikin Allah ne, shi yake motsa su. Kawaitarwa aikinsa ne, shi yake kawaitar da su.
To fa.
Duk wani motsi da muke, shi yake aikatawa gare mu. To duk za ka yi ta lissafi wannan. To dan me suka tare a babin mutashabihai, suka ɗau istiwa'i, suka ɗau nuzuli, wanda ba wani abu ne istiwa'i ba, wani aiki ne ƙwaya ɗaya rak a cikin dubun dubatar ayyuka na Allah wanda ba wanda ya san adadin su sai Allah ɗin. Istiwa'i wani aiki ne ƙwaya ɗaya na Allah a cikin tarin ayyuka na Allah wanda babu wani makhluƙin da zai iya kirge maka nawa ne ayyukan na Allah. To duk ina suka kai sauran ayyukan na Allah? Dan me ba su zama su ma cikin sifofin Allah ba? Wannan kuma tuntuɓan idan ka niƙa ta, in kana ninkaya cikin rubuce-rubucen malaman musulunci, za ka samu hatta wasu daga ba a wancan layin ba ma, hatta a layin namu za ka ci karo da waɗanda sun yi tuntuɓan alƙalami sun faɗa cikin wannan kwazazzaba, ba su samu yin ta haƙiƙi tsakanin sifofin Allah da ayyukan Allah ba tabaraka ta'ala. Saboda me ma'anar abin da za ka ci karo wasu malamai suna cewa wani wai sifatul asma'i.
To fa.
Sifatul asma'i.
To fa.
Sifatul asma'i, akwai sifatul af'ali, akwai sifatul asma'i.
To.
Abin da suke nufi da sifatul asma'i wai kamar su wajhullahi, su yadullahi. To me wani shirbici ne wannan?
Lallai fa.
Me sifatul asma'i?
To fa.
In sifatu ne, sifatu ne kurin. In ba sifatu ba ne, ba sifatu ba ne. Ba wani zancen sifatul asma'i ko sifatul af'ali, babu su.
Gaskiya.
Asma'u asma'u ne kurin, ba abin da ya gama su da sifatu.
Haka yake alaga.
Af'alu af'alu ne kawai, ba abin da ya gama su da sifatu.
Gaskiya.
Sifa kuma sifa ce.
Haka yake.
Zati kuma zati ne.
Haka yake.
Haka wannan hakika take.
Haka yake alaga mutum.
Duk wanda ya gaya maka wani abu saɓanin wannan, to ko daga magabata ne, to sai dai ka sunkuyar da kai kurin, ka ce alkamalu lillahi.
A ba shi haƙuri a wuce.
Sai dai ka yi masa uzuri, ka ce masa kurin alkamalu lillahi.
Gaskiya. Wane mutum.
Bare yan ku ci ku ba mu.
Wai.
Amin.
Wane mutum.
Amin. To ai ya kamata jiya ba akwai wani ɗan gibi da ne muku.
To alaga mutum.
Ai bai kamata na kawo muku mai Malam Gumi ya ce, mai Malam Gumi ya ce, wato ɗan Taimiyya, akan wannan matsala ta mutashabihatu ta tajsimi ga Allah tabaraka ta'ala ba, sannan kuma ya zama ban kawo ko harafi game da abin da namu malaman suka faɗa. Waɗannan duk ba malamanmu ba ne, waɗanda na kawo muku ba malamanmu ba ne, ba malaman ƙasar nan ba ne. Wata hanya ce ba kuwa da aka shigo da ita ƙasar. To yaya me malaman ƙasar suka ce? Su masu ƙasar me suka ce?
Da kyau.
Mujaddidi Usman ibn Fodiyo me ya ce?
Allah ya ƙara masa.
Akan me yake? Mecece aqidarsa? Me fahimtarsa? Me mazhabarsa? Bai kamata na kawo abin baƙi na rafkana gabaran kawo abin da shine na ainihin 'yan gidan, 'yan ƙasar, 'yan asali ba. Da abin da mujaddidi yake faɗa a cikin littafinsa Usuluddini, yana cewa mukhalifun lil hawadisi, shi Allah tabaraka ta'ala mai sassaɓawa ne ga dukkan fararru. Ma huwa bi jurmin, Allah ba gangar jiki ba ne, wala sifatin lil jurmi, kuma ba sifa ce ta gangar jiki ba. Wala jihata lahu, babu jiha ga Allah, wala makana, babu makani ga Allah, bal huwa kama kana fil azali. Allah yana nan irin yanda yake a azal, haka yake har yanzu, kuma har abadan abada Allah ba zai taɓa jirkita ba, zai taɓa sauyawa ba. Qabla alami, irin yanda yake tun kafin ya halicci kasantattu, to haka yake bayan ya halicce su, bai taɓa sauya ba, ba kuma zai sauya ba har abadan abada.
Na'am.
Ai da zai sauya da ya zama ba Allah ba.
Haka fa.
Ai mai sauyawa ba zai zama Allah ba. Ba shi yasa Annabi Ibrahim yake faɗa ba, inni la uhibbul afilina? Me yake nufi da afiluna? Almutaghayyiruna.
Na'am.
Allolin da yau suna cikin wannan, gobe suna cikin wannan yanayi, yau suna cikin wannan, gobe suna cikin wannan.
Wannan sifa yau, gobe wannan sifa gobe. A aradu kenan. To ya ce inni la uhibbul afilina. To duk allolin da sifarsu take sassawa, ya ce ba ni ba su.
Gaskiya ne.
Ba ma na son su. Sai sarkin da baya sauyawa.
Jallallah.
Tabaraka ta'ala. Naka ko da kaji Allah yana cewa kulla yawmin Huwa fi sha'nin.
huwa fi sha'ani. Na'am.
To ba a kan kansa ba, a zatansa ba, wato a ayyukansa. Kulla yawmin huwa fi sha'anin, wato a cikin tadbirinsa ga kaunu, a cikin tasrifinsa ga makhluqatu, shine abin da Allah yake nufi. Kashewa, rayawa, samarwa, rasarwa, arzutawa, talautawa, ƙuntatawa, yalwatawa, farantawa, baƙantawa, darantarwa, kokantarwa, ga su nan. To shine kullu yawmin huwa fi sha'ani. Amma shi akan kansa yana nan yanda yake tun a azal, to haka zai dawoma sarmadan turtuban. Ba zai taɓa jirkita ba, ba zai taɓa sauya ba. Tabaraka ta'ala shine sarmadan ɗin. Amin, amin. To abin da masu ƙasa suka faɗa ce, kun ji aƙidar ƙasar nan, aƙidar ƙasar nan a bakin Shehu Usman ibn Fodi, Allah mai saɓawa ne ga fararru. Ma huwa bi jurmin, Allah ba gangar jiki ba ne, wala sifatan lil jurmi, kuma ba sifa ce ta gangar jiki ba. Wala jihata lahu, Allah ba shi da jiha bare ka ce a sama yake ko a ƙasa. Wala makana, ba shi da mahalli bare ka ce a cikin sama yake ko ka ce akan al'arshi yake. Bal huwa kama kana fil azali qabla al'alami, Allah yana nan irin yanda yake tun a azal, tun kan ya halicci halittu din, yana nan irin yanda yake kafin ya halicci saman, kafin ya halicci al'arshin, kafin ya halicci kursiyin, kafin ya halicci ƙasan, kafin ya halicci kowa, irin yanda yake haka yake bayan ya halicci kowa din. Ashe duk wata aƙida da za ta zo muku da zancen Allah yana sama, wannan baƙuwar aƙida ce wacce ya wajaba a ce sarakunan ƙasar nan da shugabannin ƙasar nan su ɗaura tutar yaƙi da ita. Baƙuwa ce. Aƙidar Allah yana da hannu ba tamu ba ce, ba ta nan ƙasar ba ce, ba ta daular Usmaniya ba ce.
Gaskiya ne.
Da haka ina kira da ƙaƙƙarfar murya ga sarakunanmu da manyan 'yan siyasanmu da manyan attajiranmu da dukkanin masu ƙullawa da kwancewa a ƙasar nan su ɗaura ɗamarar tutar yaƙi ga dukkanin bara gurbin aƙida baƙuwa wacce ba tamu ba. Yadda suke yaƙar wasu aƙidun baƙi, to ba su kaɗai ne baƙin ba, baƙin suna da yawa, ya kamata kuma su ne ma mafiya illar. Wannan aƙidar ta Allah yana sama baƙuwar aƙida ce, ba aƙidar mutanen ƙasar nan ba ce. Ban ga dalilin da za a yaƙi wata aƙida sannan a ƙyale mana aƙidar Allah yana sama bayan ba tamu ba ce. Shigo ce, kwangilarta aka karɓo aka shigo mana da ita. Haka aƙidar Allah yana da hannu ko yana da fuska ko yana da maƙyangyama ko ƙirji ko baya, wannan duk ba aƙidunmu ba ne. Mu aƙidarmu a nan ita ce wacce Shehu Usman ya faɗa. Allah ba jiki ba ne, ba kuma sifa ce ta jiki ba, ba kuma mai riƙon guri ba ne, ba mai riƙon jiha ba ne. Wannan ita ce aƙidar ƙasar digin-digin tun daga ran da Allah shigo da musulunci ƙasar nan. Wannan aƙida ba taɓa sauyawa ba sai a yanzu da 'yan kwangilar addini suka shigo mana, suka je suka karɓo ta suka shigo da ita. Da haka ina da cikakken goyon baya 100% a yaƙi duk wata aƙida baƙuwa a ƙasar nan, amma gaba ɗaya ba ragin ɗaka, ba wariya, ba tsinci ɗaiɗai. Duk aƙida take baƙuwa a yaƙe ta, na yarda, in dai ba za a yi wariya ba, ba tsinci ɗaiɗai. Sawa'un daga Iran aƙida ta shigo ko daga Saudiya, ba bambanci. Amma ba na tare da yaƙin aƙidar da za a ce Iran ce ta kawo amma a ƙyale ta Saudiya. Ai ba bayan Saudiya muke ba. Kafin ai Saudiya muna musulunci. Tun ba Saudiya muke musulunci ai. Insha Allah. Amin. Amin, amin. Wannan ita ce aƙidar mu, aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a, wacce suke sata a yanzu, wato Zuran wa buhutana suke ara, suke yafa, suke kiran kansu da Ahlus sunna wal jama'a. Ƙarya ne. Shehu Usman, abin da Shehu Usman yake kai shine aqida Ahlus sunna wal jama'a. Babu wani Ahlus sunna wal jama'a sabanin irin abin da Shehu Usman ibn Fodi yake akai. Duk wanda ya saba abin da mujaddidi yake a kansa na addini, to ƙarya yake in ya kira kansa Ahlus sunna wal jama'a. Kuma ba a yi shekara 3 nan ba ko 4, gaba ɗayan malaman musulunci na duniya sun yi taro a ƙasar Shishan. Gaggagaggan malaman musulunci sun yi taro gaba ɗaya, sun tantance al'umma wai su waye Ahlus sunna wal jama'a. Abinda malaman duniyar musulunci ta yau baki ɗaya suka haɗu a birnin Shishan, a ƙasar Shishan, birnin Grozny, wanda ɗaya ce daga jamhuriyoyin tarayyar Rasha ta yau. Abinda gaba ɗayan malamai na Ahlus sunna suka gamu, su waye Ahlus sunna wal jama'a, cewa waɗanda suke bin aqidar Ash'ari da Maturidi. Duk musulmin da yake riko a babin aƙida, yake tamassuki da fahimtar Shehu Abul Hasan al-Ash'ari ko Abu Mansurin al-Maturidi, to wannan shi ake kira Ahlus sunna wal jama'a. Wanda kuma duk ya saɓi wannan aƙida, to ɗan biɗa sunansa wannan, ba Ahlus sunna ba bare jama'a. La sunnata lahu wala jama'a. Da ga abin da shi shugaban Ahlus sunna wal jama'a yake faɗa, Shehu Ash'ari, yana cewa wa qala Ahlus sunnati wa ashabul hadisi laysa bi jismin. Abinda Ahlus sunna gaba ɗaya da malaman hadisi yardaddu na musulunci suke faɗa, laysa bi jismin, Allah ba gangar jiki ba ne. Wala yushbihul ashiya'a, Allah baya kama da kowa, baya kama da komai. Ya isa haka. Amin, amin, amin. Makomo kan Ɗahawi. Eh, Ɗahawi, Ɗahawiya, shi ma dai duka sake gaiwana zan yi. A ai su suke da awarsa.
Eh, lallai ka ina da awarsa sosai.
Dan namu fa ai namu ne.
To.
Namu ne hakikatan. Ba abin da ya gama shi da su. Da haka ban gushi ba, har yanzu wani abu ya ɗaure min kai. Su waɗannan 'yan bid'a me gama su da al'imamu Tahawi ne? Suka ana ragab da shi, suke ƙaunarsa, suke ƙaunar aƙidarsa, kuma aƙidar tasu tamu ce. Ni me wannan wato toshewar basira ne? In dai kun yarda da al'aqidatu Tahawiya, wallahi ba mu da wani bambanci da ku. Duk wanda ya yarda da al'aqidatu Tahawiya, aqidar mu guda da shi.
Ikon Allah.
Da haka ku daina zukan littafan mu, su Hayatul Islamin nan, su Sunusiya duk da ake yi a ƙasar nan, ku zo ku ba ku yi ta koyar da su. In dai kun yarda da al'aqidatu Tahawiya. Saboda al'aqidatu Tahawiya babu daɗi babu rage, abin da yake cikin Sunusiya shine a cikin ta. Ba komai cikin ta sai taqdisi, ba komai cikin ta sai tanzihi. Ga abin da Tahawin yake faɗa: wa ta'ala Allahu anil hududi wal ghayati. Allah ya ɗaukaka gaburan dukkanin iyakoki da dukkan makwarai. Me yake nufi da cewa ta'ala Allahu anil hududi wal ghayati? Ba shi da guri. Ai duk wanda ya guri yana da iyaka.
Gayarsa ce.
Duk wanda yake da guri yana da iyaka. Duk wanda yake da guri yana da matuƙa. To in an ce Allah ba shi da iyaka, ba shi da matuƙa, me aka ce? An ce ba shi da guri. Wal arkani, Allah ba shi da rukunai. Wato a ce ga kai, ga ƙirji, ga baya, ga hannaye, ga ƙafafuwa, Allah ba shi da wannan. Wal a'dha'i, ba shi da gaɓuɓɓa, ido, hanci, baki, kunne, yatsu, to Allah ba shi da waɗannan. Wal adawati, da aloli waɗanda sai da su zai dinga gabatar da aikace-aikacensa, Allah ba shi da wannan. Yanzu mu ba za ka iya tafiya ba sai kana da ƙafa, ba za ka iya danƙa ba sai kana da hannu, to Allah ba shi da waɗannan, su ake kira adawatu. Kaga hannunka shine adatu ta ƙabdu gare ka, ƙafarka ita ce adatu ta mashu gare ka, to Allah ba shi da adawatu.
Duk abin da Allah yake ba da adatu yake, ba da aloli Allah yake yin aikinsa ba. Yana ji ba da kunne yake ji ba, yana gani ba da ido yake gani ba, yana zance ba da baki yake zance ba, yana damƙa ba da hannu yake damƙa ba. Tabaraka ta'ala. Waɗannan su ne adawa. To Allah abin tsarkakewa ne gare shi. To ya ma daɗa fitowa ɓalo-ɓalo, in ma baka fahimci me yake nufi ba da yake cewa ta'ala Allahu anil hududi wal ghayati, sai ce la tahwihil jihatu sittu.
Shikenan.
Jihohin nan guda shida, waɗanne ne jihohi guda shida? Sama, ƙasa, gaba, baya, dama, hauni. Su ne jihohi guda shida. Jiha shida kenan: gaba, baya, dama, hauni, sama, ƙasa. To la tahwihil jihatu sittu, waɗannan jihohin guda shida gaba ɗayansu ba su riƙe Allah ba.
Kenan ba shi da guri.
Ina taya zai zama a sama?
Babu.
Taya zai zama al'arshi?
Babu.
Wanda la tahwihil jihatu sittu, ya zai zama akan al'arshi? Ya zai zama a cikin sama?
In ji Ɗahawi.
Kasa irin mubtada'ati. Shi dan haka shi Allah ba kamar sauran ababen ƙirƙira, ababen ƙaga yake ba. Duk wanda ka ji shi a cikin wata jiha, yana sama ko yana ƙasa ko yana gaba ko yana baya ko yana dama ko yana hauni, ya ce to ƙagagge ne, bawa ne da Allah ya ƙage shi, ya ƙirƙire shi, ya halicce shi. In ji wa? In ji al'imamu Tahawi. A ina? A cikin al'aqidatu Tahawiyya. Amin. Ai ita ma ya sharhanta da Wasiɗiya da Tahawiyya su suka nacewa. Muje.
Na'am.
Wanda shi ma Wasiɗin yanzu za ku ji maganarsa Alƙali Iyad zai istishhadi da ita.
Au.
Al'imamul Wasiɗi ɗin shi ma ba nasun ba Haka da Wasiɗiyar da Tahawiyar duk namu ne.
Shikenan. To.
Nahnu ahaqqu biha ko bihima wa ahluhuma.
Minhu.
Namu ne, kayanmu ne.
To.
Amin.
Ma dinga leƙawa. Ma dinga leƙawa.
Menene?
Ma dinga leƙa.
A da tsoro kuke ji?
Suna nan a jibge kawai.
Amin, amin.
Wa huwa ta'ala munazzahun an zalika.
Ai kuwa da gaskiyarka.
Na'am.
Ya kamata in an samu wata munasaba ma in ɗauko muku ɗahawiyan nan in karantar da ku ita.
Na'am, an gabta, gaskiya ne.
Eh.
Gaskiya ne.
Ya kamata in an samu wata gaba, sanda duk Allah ya kawo sanda zan buɗe muku darasin aƙida, to ya kamata mu fara ma daga ɗahawiya ɗin.
Lallai.
Maimakon Sunusiya, mu faro daga kan ɗahawiyar.
Wurin kus kenan.
Amin.
Wa huwa ta'ala munazzahun an zalika.
Shi Ubangiji tabaraka ta'ala ban tsarkakewa ne gaburan wancananka.
Bal lam yazal bi sifatihi wa asma'ihi.
To ku ji fa wannan fa gashi nan a shafacce, idan bayanan da ne na shekaran jiya da shekaran jiya wacce za a ce ai wannan duk mai ashafa ne yake rakice rakicensa. To yanzu a tsagwaron ashafar muke. Dama ni na ce shimfiɗa zan yi wa alƙali, to na gama shimfiɗar ta, yanzu mun shigo tsagwaron ashafar, abinda alƙali yake faɗa shi nake fassarawa.
Bal lam yazal
Na yi wannan shimfiɗa saboda a yanda za mu zo wannan bayanan na alƙali, ku halarto da bayanan da na yi muku tun daga shekaran jiya waccan zuwa shekaran jiya, ku haɗu, to sai waɗannan bayanan da yake muku a wannan fasalin sai su zama tangararan a tare da ku.
Haka yake. Bal lam yazal bi sifatihi wa asma'ihi.
Bari shi Ubangiji tabaraka ta'ala bai gushe ba, yana nan irin yanda yake da sifofinsa da zatinsa, baya jirkita, kuma sifofinsa ba sa jirkita.
Wa kafa fi hadha qawluhu laysa kamithlihi shay'un.
Ya ishe mu hujja a cikin wannan faɗin Ubangiji, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir.
Na'am.
Ba wani abu da ya kama da Allah.
Na'am.
Tabaraka ta'ala.
Na'am. Walillahi darru man qala min al-ulama'i wal arifin al-muhaqqiqina.
Jinjina ga wanda ya faɗa na daga malamai da masana Allah muhaƙiƙai yake faɗar wannan bayani da zan kawo shi a nan.
Na'am. التوحيد إثبات ذات غير مشبهة للذوات.
Ba wani abu ake nufi da tauhidi ba face tabbatar da zati wacce ba ta yi kama da dukkanin zatoti ba.
ولا معطلة عن الصفات.
A tabbatar da samuwar zati wacce take ba a bar wofintawa ga baran sufofi ba, irin sufofin da suka kamace ta, kamar wujudu, kamar ilmu, kamar hayatu, kamar sam'u, basaru, kalamu, ƙudura, irada.
وزاد هذه النكتة نكتة الواسطي رحمه الله.
Kaji Wasiɗin ko? Shi mai Wasiɗiyar. Al-Imamul Wasiɗi ya ƙara wannan fa'ida, ya ƙara mata bayani.
وهي مقصودنا.
Wanda wannan ƙarin bayanin da ya zo a cikin bayanin nasa shine ainihin manufarmu a wannan fasali.
فقال: ليس كذاته ذات.
Al-Imamul Wasiɗi yake cewa babu wani zati kamar zatin Allah.
ولا كاسمه اسم.
To ya zai zama babu wani zati kamar zatin Allah idan ya zama zatin Allah mai riƙon guri ne? Ai ya gama zama kamar sauran zatoti. Daga inda ya riƙe guri, to ai duk sauran zatoti suna riƙe da guri.
Haka yake.
To idan ya riƙe guri, ai ya zama kamar sauran zatoti.
ولا كاسمه اسم.
Babu wani suna kamar sunan Allah. Da haka kar ka ruɗu, kar santsi ya kwashe ka in ka ji Allah ana kiransa Sami'u, ana kiransa Basiru, ana kiransa Alimu, ana kiransa Halimu, ana kiransa Shakuru, ana kiransa Saburu, ana kiransa Ƙuddusu. To idan ka ji ya kira wani bawa ko wasu bayi daga bayansa, ya kira su da ire-iren waɗannan sunaye su ma, to ma'anar sunan a haƙƙin Allah daban, ma'anarsa kuma a haƙƙin bayi daban.
نعم. ولا كفعله فعل.
Babu wani aiki kamar aikin Allah Tabaraka wa Ta'ala.
ولا كصفة.
Tare da cewa aikin nasa fararre ne tabaraka wa ta'ala, amma kuma aikin nasa aiki ne na gwani wanda babu mai gwaninta irinsa.
To na'am.
Da haka duk abin da Allah ya yi, ba mai iya kwaikwayon aikin Allah.
Na'am, na'am.
Yanzu dai misalin nan, tun daga ran da Allah ya saukar da Alƙur'ani, duriba mathalun fastami'u lahu, innal ladina tad'una min dunillahi
لم يخلقوا ذبابا.
Lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lah. Tun daga sanda aka saukar da wannan, tun daga farkon halitta har zuwa yau ɗin nan, wannan misalin yana nan har yau yana aiki. Lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lah.
La ilaha illallah.
Gashi an halicci, an kera jirgin sama, an kera helicopter, an kera jirgin saman yaƙi, an kera jirgin da zai ɗau mutum 100, mutum 200, mutum 300, har mai ɗauka mutum 1000 akwai yanzu. Mutum 1000 yanzu a duniya akwai. Suna nan ma suna plan ɗin yadda za su kera wanda zai ɗau dubunnai ma a nan gaba, wanda zai ɗau mutum 2000, 3000.
Subhanallah.
Ya tashi da su.
La ilaha illallah.
To amma duk aje a yi ta kera, in ma mutum 100,000 za ku kera jirgin da zai ɗauke su, amma dai ba za ku iya halitta ƙuda ba.
La ilaha illallah.
Yadda ya ce ba za ku iya ɗin nan ba, ba ku iya ba, kuma ba za ku iya ba.
La ilaha illallah.
Har abadan abada. A halicci ƙuda, ina.
La ilaha illallah.
Sai shi.
La ilaha illallah.
Da haka babu mai aiki irin nasa.
Na'am.
Aikinsa ya fita daban.
Na'am, na'am.
Kuma yanzu kai ka taɓa jin an yi haɗarin tsuntsu?
Subhanallah.
Duk irin milamilan da tsuntsu zai naɗe a sama, ka taɓa jin tsuntsu ya yi haɗarin tashi? Ko wajen tashi ko wajen sauka?
An samu matsala.
Ka taɓa ji?
Subhanallah.
A kullum haɗari nawa jirgin sama yake yi?
Subhanallah.
To babu mai aiki kamar aikin Allah.
Sun Allah.
Yanzu muna zaune nan, ka ji mu hani'an, shiru kake ji, amma a cikin sararin samaniyan nan Allah kaɗai san adadin tsuntsayen da suke kara kaina a can cikin hawa a kanmu, amma ba mai jin ɗuriyarsu. Amma yanzu nan da jirgi ƙwaya ɗaya zai ɗan doso wata nahiya da ta yi kusa da mu, ba sai ya zo ta kanmu ba, da sai kowa ya ji, kwalalarsa ta ishi kowa. Ya sai mun tsayar wani zubin ala tilas. To wala ka fi'ilihi fi'ilun, babu mai aiki irin aikin Allah. Duk aikinsa aiki ne wanda wato ƙarshen gwaninta kenan.
Wala ka sifatihi sifatun.
Babu mai wata sifa kamar sifar Allah.
Na'am. Illa min jihati muwafaqati lafzi lafza.
Sai kurin in kaji Ana kiran Allah Alimu, an kira wani da Alimu ko Halimu, wani ma an kira shi Halimu, ko Sami'u an kira wani Basiru, ko Sami'u ko Basiru. Wato sai ta kan kurin lafazi ne, dacewa ce ta lafazi. Lafazin ne dace, an saki lafazin ga Allah, an saki lafazin ga bawa, amma me lafazin yake nufi akan a game da Allah, me kuma lafazin yake nufi a game da bawa, to ya sha bamban.
نعم. وجلت الذات القديمة أن تكون لها صفة حادثة.
Zati marashiyar farko wacce ita ce zatin Allah ta girmama gabanin ya zamo tana da sifa fararriya. Kun ji wannan darasin ko?
نعم أرجع سؤال.
Zatin Allah ba shi da sifa fararriya, shine darasin da na yi ta muku, bambanci tsakanin aikin Allah kenan da sifar Allah. Aikin da Allah yake aukarwa shine fararre, amma sifar Allah ƙadimiya ce, ba fararriya ba ce. Saboda me? Saboda zatin ba fararre ba ne, marashin farko ne. Da haka ya za a yi zati ƙadimi da sifa kuma fararriya?
Da zai yi ba.
Irin yadda ba zai yiwu zati hadisi ka same shi kuma ya ari sifa ƙadimiya ya kwafa, irin yadda ba zai yiwu, to haka ba zai yiwu kuma ƙadimi ka same shi da sifa hadisa ba.
Gaskiya ne.
Shine bayanin da zai ƙarasa.
كما استحال أن تكون للذات المحدثة صفة قديمة.
Irin yadda yake korarre, babu wani zati wanda yake fararre wanda zai zama da sifa ƙadimiya, to haka ba zai yiwu zati ƙadimi kuma ya zama da sifa fararriya ba.
Haka yake. Wa hadha
Zati ƙadimi sifarsa ƙadima.
Na'am.
Zati fararre sifarsa fararriya.
Iyakarta kenan. Wa hadha kulluhu mazhabu ahli al-haqqi was sunnati wal jama'ati radiyallahu anhum.
Kaji Alƙali Iyad, wannan gaba ɗayan bayanan nan da nake muku anan, in ji shawar Alƙali Iyad, shine mazhabar ma'abota gaskiya na malaman musulunci, mazhabar ahlus sunnati wal jama'ati. Wannan ita ce mazhabar. Kafin a san za a haifi ɗan Taimiyya da shekara wajen 400, wannan burkice lamarin da rikita lissafin bai faru ba sai bayan ɗan Taimiyya ya zo. Wannan duk bid'o'i ne ɗan Taimiyya ya shigo da su cikin musulunci, ya ƙirƙire su, ya ƙage su, kuma ya ta bin magabatan yana ta ɗafa musu, yana ta yarfa musu, yana ta yarfa musu. Amma ba za ku samu wani magabaci ba da ya rubutu. Yanzu kun ga abin da Alƙali Iyad ke faɗa ana. Ba za a rasa 'yan tsiraru ba, tsilla tsilla can tsilla can, waɗanda su ma sun ɗanyi wannan fitar kafar kafin ɗan Taimiyar, amma babu wanda ya yi wannan taɓargazar kuma ta yi tasiri a musulunci irin ɗan Taimiyya. Su waɗancan kowanne ya yi nasa ma ba wanda ma ya san ya yi. Amma ɗan Taimiyya shi ne aka yi rashin sa'a da ya yi ɓarnar da yin kuma an masa istidraji, an yaɗa abar, ko musamman yaɗuwar a zamanai na baya ne. Yaɗuwar wannan ɓarnar ba ta faru ba sai bayan kafuwar daular Saudiya, sai da masu wannan aƙida ya zama sun je sun mallaki haramai ne, sun mallaki Hijaz, ya zama suna da masdari na ƙuwa a hannunsu, suka yi amfani da wannan irin duk ƙarfin da Allah ya ne da imkaniya da Allah ya zazzage a biladul Hijazi, suka yi amfani da su suka yaɗa wannan ƙazamar hanyar. Wallahi duk wannan balokokon da kuke jin wasu suna yi, Allah yana sama, Allah yana kaza, yana da fuska, yana menene, yana, wallahi idan kuka koma shekara 70 baya duk babu wannan shakkiyanci, babu shi. Daga mahudar rana har zuwa faɗarta, inda duk kaje ake musulunci, ba wani in wani kuskura kuma ya zo da musulmi wannan, a nan take kashe shi za a yi.
Subhanallah.
Nan da shekara 70 da ta wuce babu wannan iskancin, ba kuma wanda ya ya fito ya shigo cikin al'ummar musulmi ya zo da shi, babu shi.
Subhanallah.
Kana zuwa lahira za ka ci.
Subhanallah.
Me ya kawo wannan sauyi? Wannan daula da suka kafa, suka ƙwace, suka yayyanka jikokin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi layya da su, suka gididdiba sauran al'ummar musulmi da suke a cikin wannan ƙasa, kamar da Shehu Ahmad Zaini Dahlan yake faɗa. Birnin Makka da aka je, suka je lokacin da suka ƙwace birnin Makka, suka yi layya da al'ummar musulmi tun daga jikokin shugaba har zuwa kan sauran mabiya shugaban, sai da jinin musulmi ya dinga kwaranya a cikin birnin Makka, kwararo kwararo, inda duk ruwan sama yake kwarara a cikin Makka, sai da jini ya dinga kwaranya.
Subhanallah.
Da haka suka karɓi ƙasar.
Subhanallah.
Da haka in sun zo yanzu suna yi, su yi a can, su yi a can, su yi a can, dama da abin da dama suka gini kenan, halin su kenan. Sai fatan Allah ya shirye su wanda zai shirya, wanda ba zai shirya ba Allah hutar da mu sharrin su, Allah ya shiga tsakaninmu da su.
آمين. وقد فسر الإمام أبو نعم إمام أبو القاسم القشيري رحمه الله تعالى.
Ina kuɗaitar da 'yan uwa al'ummar musulmi, ban togace kowa ba, har su waɗanda suka samu tuntuɓa, suka samu zamiyar, su koma daga abin da nake nasiha, littafan da ya kamata a je a yi muraja'ar su, wanda za a da fahimtar waɗannan babobi. Akwai littafi na Imam al-Baihaqi, Al-Asma'u was Sifatu. Ya yi aiki ba ƙarami ba a cikin littafin nan. A je a duba shi. Akwai littafi na al'imamu Abul Faraji Ibn al-Jauzi, al'allama, al-fahama, ad-darraka, mutafannini wanda ba shi da gefe a kowane ilimi na musulunci, Ibn al-Jauzi. Ibn al-Jauzi, ba Ibn Qayyimin al-Jauziya ba, Ibn al-Jauzi, Ibn al-Jauzi. Ibn Qayyimin al-Jauziya ai almajirin dan Taimiyya ne. Wannan ko da nake magana shi ma ai dan karnin su Shehu Abdul Qadir ne. Dan karnin biyar ne. Dan karnin biyar ne. Ibn al-Jauzi dan karnin biyar ne.
Abul Faraji.
Abul Faraji yana da tafsiri Zadul Masir. Shi ma ina wasici a duba wannan tafsirin nasa, Zadul Masir. Sannan tunda na fara na ambaci tafsiri da ambato wasu tafsiran, akwai tafsirin al-Imam Abu Mansurin Al-Maturidi, Tawilatu Ahli Sunna. Ta'awilatu Ahli Sunna sunan tafsirin nasa kenan. Ɗinɗime man tafsiri ne wanda kafin ka samu tafsiri ɗinɗime mai irin na Shehu Maturidi zai wuya. A je a duba shi ma. Akwai Futuhul Gaibi, Mafatihul Gaibi ne nake ji ko Mafatihul Gaibi, tafsirin wato Hujjatul Islami Arrazi. Arrazi, Al'allamatul Razi, Fakhruddin Arrazi. Mafatihul Gaibi, a duba shi. Ana kiransa at-tafsirul kabir, duk sunayensa ne. A je a duba su. Waɗannan game da abin da ya shafi aƙida za a samu waraka gamsasshiya. Akwai tafsiri na Abu Hayyana at-Tauhidi, Al-Bahrul Muhit. Al-Bahrul Muhit shi ma muhit ne ko madid? Muhit ne ko? A ciki na ciro muku. To ku je ku duba shi, shi ma ya yi aiki shi ma a ƙidan nan ba ƙarami ba aikin. Ƙurɗubi ma haka, tafsirin Ƙurɗubi. Ɗabari ma ya yi, amma Ɗabari ya tara abubuwa da dama a cikin tafsirin nasa, ya kawo da kyakkyawan da gurɓataccen, ba wanda shi bai kawo ba a ciki. Da haka Ɗabari ba na kowa da kowa ba ne. Wanda yake da Allah ya ƙyasa masa hasken basira wanda ba zai zame ba, to shi ne ya kamata ya dinga duba tafsirin Tabari, saboda ba irin abin da duk in ya kawo aya kusan wato baya ragin ɗaka. Duk abin da aka faɗa akan ayar baya ragin ɗaka, sai ya tarkato, sai ya rarrakito, duk sai ya tattaro, sai ya kawo. Shi yasa ake kiransa shugaban masu tafsiri, Ibn Jaririn at-Tabari. To ga wannan na shi Abul Farajin da na suna gaya muku, littafin da ya akan aƙidar, musamman akan tanzihi, akan taqdisi, daf'u shubahi tashbihi bi akuffi tanzihi. Dama sunan littafin kenan, daf'u shubahi tashbihi bi akuffi tanzihi.
Ina da shi.
Kuma abin sha'awa, shi Shehu Abul Faraji Ibn al-Jauzi ba kamar sauran shehunan namu da suke wasu Malikawa ne, wasu Shafi'awa ne. A mazhabar da aka fi jifanta da tajsimin da danganta jihar ga Allah, Hambaliya, shi ba Hambalan ne.
Kuma musamman saboda ma ya ije wannan tuhumar da ake wa imaminsu al'imamu Ahmad ibn Hanbali da mazhabarsu ta Hanbaliya, saboda ma wannan yayi wannan littafin ya nuna ƙarya ake musu. Duk wanda ya ƙaga wa Imamu Ahmad cewa al'imamu Ahmad mazhabinsa ne cewa Allah yana da mahalli ko kuma tajsimi, Allah jiki ne, ya yi wannan littafin don ya bindige wannan ƙaryar, ya ce ƙarya ake masa. Haka na duk sauran mutashabihatu da ake yaba musu ake cewa Hambalawa, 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 to shine ya wannan littafin dan ya tsarkake sahar Hambaliya da al-Imam Ahmad dan Hambali. Shine ya littafin Daf'u Shubahi Tashbih bi Akuffi Tanzih. Kuma umuman akwai bajimi karab da masana. Al-Imam Zahid Al-Kautsari. Kafin ka samu wanda Allah ba wa alƙalami mai kaifi, musamman a babin aƙida irin Shehu Zahid Alkausari, da wuya. To ya yi rubuce-rubuce da dama, a ji a neme su. Ya yi rubuce-rubuce tuli akan aƙida. Ya yaƙi mujassima, ya yaƙi tajsimi, ya yaƙi jihawiya, ya yaƙi dukkan masu riƙo da waɗannan muttabi'an nan ga mutashabihatu. Ya yi fata-fata da su, ya yi raga-raga da su. Kuma Allah ya hore masa alƙalami. An hore masa hujjatayya.
Allah.
Ya samu wani gado irin buɗi da aka yi wa Sayyidina Ibrahim, aka yi wa Sayyidina Rasulullahi A babun hujjatayya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima. To ya samu wannan nasibi. Allah ba mu albarkacin su, Allah ya saka musu. To waɗannan duk littafai da nake zayyana muku littafai ne waɗanda za su amfane ku matuƙa wajen ku samu ginuwa da girkuwa akan aƙida ingantacciya, lafiyayya, yanda ko dujal kuka yi arba da shi ba dai soya muku aƙida ba. Nan gani nan bari. Wanda duk ya tsaya ya fahimci abin da waɗannan magabatan da na zayyana muku suka rubuta, insha Allah zai zamo kamar da Allah yake faɗa, sibghatallahi. Wa man ahsanu minallahi sibghatan. Ya zama irin rini na Allah wanda ba wanda isa ya jirkita shi. Ba za ka taɓa koɗewa ba, ba za ka jirkita ba. Amin, amin. To ni duk irin abin da nake nannage muku, nake abin nan hulasar faffaɗan dube-dube ne da leƙe-leƙe da bincike-bincike a cikin abubuwan da duk waɗannan magabatan suka rubuta, tun daga littafan Shehu Sunusi zuwa na Shehu Ɗahiru Fairamma zuwa na Amirul Jaishi zuwa na Shehu Baƙillani. Ga Shehu Baƙillani ma na rafkana, kaga shi ma kan sakalin ne. Wai subhanallah, kai, ga Shehu Gazali Hujjatul Islami. Duk aje su ma a nemi littafan nan, littafan Shehu Gazali, su Al-Iqtisad Al-I'tiqad na Hujjatul Islami Abu Hamid Al-Ghazali, su Al-Munqidhu min ad-Dalali da sauran ire-iren su. Ai shine abin da nake gaya muku, gaba ɗayan abin da waɗannan magabatan suke kai wanda ido na ya kai kansa, to kulasarsa shi nake nan nage muku yanzu, nake tace muku, nake ƙoƙarin na fito muku da wannan littafi da na sa masa Al-Mufid fi Ilmi Tauhid, insha Allah. Yanzu ko fitowa ma nan na ɗan yi jinkirin mintuna kafin na fito, wallahi shagala da aikin Mufid ɗin shi ya kawo wannan babu na sifofin. Akwai wasu sababbin buɗe-buɗe da na samu, su nake daɗa tsayewa, nake daɗa shigarwa tun kansu suɓuce, nake ƙoƙarin na ƙayyade su na shigar da su ciki. Yana tafi, amma alhamdulillah gashi yanzu Allah ya haska mu, ko kafin ya fito ba za mu jira har sai ya fito ɗin gaba ɗaya ba. Zan fara yin gayauna, sai mu dinga yin tsaraba.
Silsila.
Sai a dinga maƙaloli, maƙala maƙala, kamar da na fara yi muku a Facebook. Na yi muku kwanakin baya ma a Facebook. Kai da yake baka shiga Facebook, baka san ma an yi ba. Na yi a Facebook, na yi maƙala wacce ne ɗan Taimiyya raddi akan wato alhawadisu la awwala laha. Na yi masa raddi akan wannan a Facebook. Ga zancen wannan sifofin, zancen istiwa'i da nuzuli, wai sifofi ne na Allah ko ku ayyuka ne na Allah? Na yi maƙala akan wannan.
Duk daga cikin Almufid ɗin na tsatsamo waɗannan bayanai. Amin, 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 amin.
نعم. وقد فسر الإمام أبو القاسم القشيري رحمه الله تعالى هذا ليزيده بيانا.
Al-imam Abul Qasim al-Qushairi, shehun shehunan sufanci kenan, mai ar-Risala al-Qushairiyya, ya ƙara wannan bayani.
فقال هذه
Na al-imam al-Wasiti ya ƙara masa bayani.
فقال هذه الحكاية تشتمل على جوامع مسائل التوحيد.
Yace wannan hikaya ta ƙunshi matattaran nan na mas'alolin nan na ilimin tauhidi.
وكيف تشبه ذاته ذات المحدثات.
Sai yake gabatar da bayanin asalin tambaya: ta yaya zatin Allah za ta yi kama da zatotun fararru?
وهي بوجودها مستغنية.
A halin shi zatin na Allah mawadaci ne ga samuwar Allah ɗin. Shi Allah mawadaci ne da kansa gabaran kowa.
وكيف يشبه فعله فعل نعم يشبه فعله فعل الخلق.
A lokacin da kuma duk wani zati da ba na Allah ba mabukaci ne. A sahun farko tukuna, kafin komai, duk zatin da ba na Allah ba yana da buƙatar zamani da makani. Babu wani zati wanda ba zatin Allah ba face yana da buƙatar zamani da makani. Zatin Allah shi shi kaɗai shi ne yake a wajen zamani da makani. Amma duk zati in dai ba na Allah ba, to a ƙunshe ki a cikin kwalbar zamani da makani. Allah ya ƙunshe dukkanin samammu, dukkanin kasantattu, Allah ya ƙunshe su, bai bar ƙwaya ɗaya ya suɓuce ba.
لا إله إلا الله.
Gaba ɗayan kasantattu ya ƙunshe su a cikin ƙunshin zamani da makani.
سبحان الله.
Babu wani samamme da zai iya suɓucewa, ya iya sulluɓewa daga damƙar zamani da makani, babu shi.
لا إله إلا الله.
Sai mahaliccin zamanin da makanin.
Shikenan. Wa kaifa yushbihu.
Alhamdulillah, akwai buɗe-buɗe da Allah ya yi na zazzaga abubuwa a cikin Almufid ɗin nan, wanda wasu abubuwan ma ba ma za ku same su ba a cikin littafan magabatan.
Alfidu.
Babu littafin da za ku buɗa, astaghfirullah.
Zalika.
Amma wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Taƙiƙin wannan mas'alar ta zamani da makani zai muku ya ku sami inda aka tsaya aka kwalkwale ta. Magabatan sun kwalkwale ta, amma kwalkwalewar mara amfani. Kamar Shehu Sunusi ya kwalkwale mas'alar zamani, al'aqidatul kubra tasa, amma tsagwaron harshen falsafanci ne kurai.
La ilaha illallah.
Wanda ka ma tsaya ma ka gane ma me ake ma cewa, me ake faɗa, wato ya ishe ka aiki.
Wai.
Ya ishe ka aiki ma ka sai a shafi 10 ba za ka gane faƙara guda ba.
Subhanallah, subhanallah.
Saboda me? Saboda da yaren da ake magana ba yare ne, ba larabci ne ake magana da shi. Larabcin da kake magana ake ta, wato yaren falasifa, da yaren falasifa ake magana. Mustalahatu ne kan mustalahatu kan mustalahatu, kowane abu yana da ta'arifinsa, ta'arifin nan da tadqiqinsa da mene kai, subhanallah. To da haka amma fahimci ma me ya ce ma, a nan ma ƙalubalen yake ma.
Subhanallah.
Amma alhamdulillah dai cikin ɗan abin da Allah ya sa aka ɗan yayyaga ɗin, aka ɗan fufuzga ɗin, can ya fita, can bai fita ba, can ya fita dai, aka ɗan kakkaru, aka ɗan rarrakito, aka tattara, shine ake nannagewa ake abin Eh, alhamdulillah.
An samu bakin zara.
Da kuma abin da hatta falasifa na yau suke a kansa da irin abin da suke faɗa, wani abin ma na ƙaru da abin da falasifawan yau, hatta ko da mulhidai ne. Alhikmatu dallatul mumini aina ma wajadaha akhadha. To wasu abubuwan na cicciro daga falsafa ce ta yau. Yanzu kamar zamakan, wannan daga falsafa ce ta yau. Magabata ba san wani abu wai shi zamakan ba.
To.
Zamakan, azzamakan, wannan istilahi ne na falsafar yau, nasiji tsakanin zamani da makani.
A haɗe suke. Su abin da falsafa ta kai gare shi, da zamani da makani abubuwa ne a haɗe suke, mabambanta ne amma a haɗe suke, ba sa waruwa. Ba za ka taɓa ware zamani shi shi kaɗai ba makani ba, ba za ka iya ware makani shi shi kaɗai babu zamani ba, ba zai yiwu ba. Ba inda suka taɓa rabuwa. Haka Allah ya tufka wannan saƙar, ya tufka ta, ya yi wannan lilan wanda ake kira azzamakan, lilan zamani da makani. Eh, shine hatta a lafazin ma sai suka saƙa, sai suka tufke, sai suka ce azzamakan, wato azzaman wal makan, nasiju zamani wal makani, shine suka ce azzamakan.
Daga sabon mustalahi ne.
Sabon mustalahi ne.
Masha Allah.
Sabon falsafa ce wannan.
Na'am, alhamdulillah.
Amanan minal
ahwali ya khaira alimi.
Menene?
Lilli su'ali ya Habibi wa hakimi ajirni
Wannan wani abu ne mai zaman kansa. Minan nirani ya khaira rahimi.
Wa salli ala al-mukhtar
من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمره شطا.
Allah.